بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
966 Shehu ya gaya mana muna Kaula, kar ku damu, ba za ko irin kowace irin gwamnati aka yi a Najeriya, kar ku damu, daga yau ba za a sake wata gwamnati a Najeriya wanda za ta cuci almajirai na ba. Ya gaya mana a Kaulaha lokacin su Abdulmalik sun ji tsoro, muna tare da su a can aka yi juyin mulkin su da shi da abokansa da manyan mutane cikin ƙarshen azumin wannan lokacin da aka ji tsoro. Shehu ya ce kar ku ji tsoro, ba abin da zai faru, ba za a sake yin gwamnati a Najeriya wanda za ta cuci almajirai na ba. To ya jama'a musulmi, mu mai da hankali, mu kula da farillanmu, mu kula da abubuwan da Allah ya haramta mu nisance su, mu kula da son Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da girmama sha'aninsa, da son Shehu Tijjani radiyallahu anhu da girmama sha'aninsa, da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama sha'aninsa, kamar yadda muka taru a nan yanzu don girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma sai ruwa ya riga mu ya zo yana yi, to mu kuma ba samu damar mu yi ba. Amma wannan zaman da muka yi ma Allah ya riga ya gani. Muna fatan Allah ya samu daga cikin bayinsa zaɓaɓɓu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya ba da lada. Wanda suka kira wannan taro, dukkan bukatunsu da suke nema a cikin wannan taro, Allah ya biya bukatun. Duk abin da ake nema an samu, domin an riga an yi niyya. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mumini ta fi aikin mumini, domin aiki ne ke kaiwa mutum aljanna, niyya kuma ta riƙe shi har abada. Alhamdulillah, yawwa dai, alhamdulillah, mun riga mun yi maulidin mu kenan. Idan ka ji mutum yana sukan maulidi kamar yadda na faɗa ɗazu, rashin ilimin addini ne ko kiyayya ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin rabo wanda ya jawo kiyayyar manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba, Allah yana gaya wa annabi, karanta musu labarin wane, karanta musu labarin wane, watlu alaihim naba Nuhin, watlu alaihim naba Ibrahim, wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar, wazkur fil kitabi Ibrahim, wazkur fil kitabi Musa, wazkur fil kitabi Isma'il, wazkur fil kitabi Idris, watlu alaihim naba abnai Adam min laki. Kowanne daga cikin annabawa guda 25 ɗin nan duk Allah ya sa an karanta mana tarihinsu a Ƙur'ani. To saboda haka ne ashe kenan muna buƙata a karanta mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake yin wannan maulidi don a cusa soyayyar manzon Allah cikin zuciyar yara da matasa da waɗanda ba su yi karatu ba irin mu, da kuma waɗanda suke ba san ma musuluncin ba. In sun ga ana rigima, menene wannan? Shi ai birthday ne na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To lalle za su san matsayin annabi a gare mu. Kar su ce zamani ya lalace, zamani bai lalace ba mu a wurin mu, alhamdulillah. Kar su ce ilimi ya taɓarɓare, mu a wurin mu yan Tijjaniya ilimi bai taɓarɓare ba, tunda muna samun yara masu shekara 7 7 suna haddace Ƙur'ani. To zamani bai lalace ba. Ko muna challenging waɗanda ba musulmi ba su samo mana ɗan bature ko ɗan baturen Amerika ko ɗan Ingila ko ɗan Jamus ko ɗan ko ina ne ba dai, gashi yaro ne mai shekara 7 da haihuwa, amma ya haddace wani littafi mai shafi 700. A kawo mana yaron, a kawo littafin mu gani. Ba wani littafin da ya tara kowane ilimi ba, kowane littafi da mai shafi 700, amma yaro mai shekara 7 ya haddace shi. Ba su da shi, ba su da yaron, ba su da littafin. Amma mu muna da yara masu shekara 7 7 da haihuwa sun haddace Ƙur'anin nan wanda yake yana da shafi fiye da 700 a wani rubutu, 700 a wani rubutu ko kasa haka. Wannan challenge ne ga dukkan kafiran duniya gaba ɗaya don su san Alƙur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Kuma muna gaya waɗanda suke cikin musulunci, amma masu cewa Tijjaniya ba ta da kyau, ba ta da kyau, ba ta da kyau, ko ma kafirci ne, to su samo mana yara a cikin 'ya'yansu masu shekara 7 7 sun haddace Ƙur'ani, tunda suke abin da suke ai mai kyau ne su a ganin su. To saboda haka ne muke yawo da waɗannan don wa'azi, don kuma neman hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Akwai wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzu nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau, tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi. Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa. Masoyi da Hausa iri biyu ne: mai son ka masoyinka ne, mai soya ka ma masoyinka ne. To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Na ce in dai aka rasa wanda za a jefa ƙuri'a sai ɗan Izala da kafiri, in an samu na uku mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan Izala, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne, za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. Amma in dai ya saura sai ɗan Izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jauhara ta ko Salatul Fati na ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya ɗaura lasfika a kan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan Izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan Izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. Ni abin da na ce kenan, ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba. Na ce gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan Izala. In Shekarau ɗan Izala ne, to haka yake, ba zagi ba ne. Kuma yanzu za a sa muku wata murya ta Abubakar Gumi wanda ya ce gara Kirista da ɗan ɗariƙa. Bari a sa muku murya yanzu.
فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. To daga wannan hukunci za ku iya ganewa wa Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne kirki ba. Kun gane? A'a, ai in ta balaga ba ta yi ba, ai musulma ce. Haka ne, in tana yarinya tun ba ta balaga ba, musulma ce. In ba ta yi ba, shi kenan. Kun gane ko?
Ya sake maimaitawa.
Ya faɗa an ji?
Ya faɗa.
An ji? An ji ya faɗa? Ya ce gara Kirista da ɗan ɗariƙa, ko ba haka Gumi ya ce ba? A to tun Gumin kansa ya ce gara Kirista da ɗan ɗariƙa, bai faɗi hujjojinsa ba na muninmu. Ni ko na faɗi hujjojinmu na fifita kafiri akan ɗan Izala. Bai san in ya ganni musulmi ke kirana, in ya ga ubana musulmi ike kiransa, da zai ga uwata musulma ke kiranta. Amma ɗan Izala ko ya ga ubana ya yi sallah, ko ya ga uwata ta yi sallah, ko ya ga na yi sallah, kafirai suke kiranmu. Kirista bai san Shehu Tijjani na ba ko Shehu Ibrahim nawa balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta balle ya zage ta. Kirista bai ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin mu, yana zagin shehunanmu. Kirista bai ɗaura Lasfika a mota yana yawo yana zagin mu, yana zagin shehunanmu. Saboda haka muka zaɓi mu zaɓi Kiristan don ya kada ɗan Izala a rage sharri. Ban kama sunan Shekarau na ce gara kaza kaza ba. Eh, salamu alaikum. To jama'a, in akwai tambayoyi, to saboda lokacin sallah yayi, abin da muke nan duka saboda sallah muke yin sa. Akwai tambayoyi? In babu sai mu yi addu'o'i.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina so mika gaisuwa na zuwa ga Shehi Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ina so in yi tambaya akan wazifa ne. Akan mutumin da ya fara wazifa ya bari, kuma daga baya yake so ya koma, ko kuma ya samu kanshi a wurin da ba a yin ta, shi kuma ya rinka wasa da ita, sakamakon in ya yi ta a wannan waje samu rauni akan abin da yake nema a wannan waje. To ina so in yi tambaya akan wannan, shehi, a bani amsa, a huta lafiya.
Wato mai tambaya abin da ya faɗa, ko da yake a lasfika ne kowa ya ji, wai menene matsayin wanda ya karɓi wazifa yana yi yana yi, daga baya sai ya bari saboda miyagun abokai da ya samu ko wani sake da ya samu yau, meye matsayinsa? Matsayinsa, Allah ya faɗi matsayinsa, ya ce istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytani humul khasirun. Duk wanda ya karɓi dariƙan zikiri yana yi yana yi sai ya bari, to shaidan ne ya karɓi hankalinsa ya wasa da shi, ya fidda shi cikin jama'ar Allah, ya mai da shi jama'ar shaidan. Duk wanda ya fita dariƙa ya fita jama'ar Allah, ya koma jama'ar shaidan. Domin lokacin da ya karɓi dariƙan nan yana jin a zuciyarsa istighfari abu ne mai kyau, salatin annabi abu ne mai kyau, la ilaha illallah abu ne mai kyau. In ya bari kuma zuciyarsa ta gaya masa istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau. Duk wanda zuciyarsa ta gaya masa wannan abubuwa ba su da kyau, to ya riga ya halaka. Maganinsa ya koma wajen muƙaddamai, ya faɗi larurarsa, su ja kunnensa, su yi masa faɗa, sannan su ba shi sharaɗi, su ba shi ɗariƙa sabuwa. Yawa kuma.
Akar makalla, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya na shine, wasu suna cewa a wannan zaɓe da aka yi na Buhari da Goodluck, a wannan zaɓe da aka yi na shugaban kasa, wasu suna cewa duk mutumin da bai zaɓi Buhari ba kafiri ne, ba musulmi ba ne. To tambaya na kenan.
Wai duk wanda bai zaɓi Buhari ba kafiri ne? Haka haka kaji sun ce wanda duk bai zaɓi Buhari ba kafiri ne?
Haka aka ce.
An faɗa ma ido da ido ma ni.
Wato ka'idar Najeriya ƙasa ce wadda take haɗe da musulmi da waɗanda ba musulmi ba tare, kowa yana da haƙƙinsa, ba zai yafe wa ɗan uwansa ba. Sake wula ne, ba jam'iyyar da aka kafa ta aka ce ta musulmi ne zalla, ba yadda wani ya shiga ba sai musulmi. Ba jam'iyyar da aka kafa a Najeriya ta wanda ba musulmi ba ne zalla, ba yadda musulmi ya shiga ba. A'a, jam'iyya ce ta ƴan ƙasa, wanda kaga za ta biya maka buƙata, hankalinka ya kwanta da ita, shi za ka jefa ƙuri'a. Gaskiya ne Buhari musulmi ne, kuma Jonathan ba musulmi ba ne. To ai Jonathan yana tare da musulmi Namadi Sambo, ko Buhari na tare da fasto ne ko rabaran, ko ba haka ba ne? To duk inda ka jefa, ai ka jefa musu gaba ɗaya. In ka jefa Buhari, ka jefa Buhari musulmi, ka jefa rabaran mataimakinsa. In ka jefa Jonathan, ka jefa Jonathan wanda ba musulmi, ka jefa musulmi mataimaka. Ba ta inda aka tsira kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
A kira zuwa ud'u ila sabili rabbika da farko, sai an zo an kama hanyar Allah din, kuma sai a kira mutane wad'u ila rabbik, ka kira zuwa ga Allah Ubangijinka. Shine ana yake cewa ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah ubangijinsu, su bar dodo, su bar tsafi, su zubar da komai, su koma ga Allah. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. A koma ga Allah shine hanya ta. Ala basiratin ana wa man ittabani, da ni da dukkan mutanen da suka biyo hanya ta, ala basiratin, muna kan basiran hanyar mu, hanya ta Allah ne, darenta da rananta duka ba duhu. Da ni da duk wanda suka biyo hanya ta, ala basiratin ana wa man ittabani, haka wanda ya bi ni ala basiratin yake, ya san wannan hanya hanya ce ta gaskiya, hanya ce ta Allah, domin gaskiya sunan Allah ne, zalika bi anna Allah huwal haqq. Gaskiya sunan manzon Allah ne, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwal haqq. Gaskiya sunan Alqur'ani ne, al haqqu min rabbika. Gaskiya sunan musulunci ne, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Ala basiratin nake da duk wanda suke kira akan hanya ta, akan basira muke. Ana wa man ittaba'ani, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Wa ma ana minal mushrikina, ba na cikin masu bautan gunki, masu tsafi, ko masu tsafi a zamaninsa a Makka, ko masu tsafi a kowane zamani. Annabi ba ruwansa da mushrikai. Hanyarsa, kamar yadda ya faɗa a hanyarsa, qul innani hadani rabbiya ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahima wa ma kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Saboda haka hanya ta hanya ce ta kadai ta Allah, ta bauta Allah shi kadai. Dani duk wanda kuka biyo hanya ta, sarki ya tafi daga Allah, ba ma daga cikin mushrikai masu hada wa Allah wani abu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
ما أرسلنا من قبلك إلا يوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض وينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. Ya Rasulullah, ka ci gaba da gaya wa duniya, wa ma arsalna min qablika illa rijalan, mutanen da muka aiko kafin mu aiko ka, ai su ma mazaje ne, bani Adam ne, ba mala'iku ba ne. Da Allah yana so ya aiki mala'iku, to sai dai ya aike su wajen mala'iku ƴan uwansu. Amma ƴan Adam dole ya aiki ƴan Adam gare su, saboda su samu damar fuskantarsa, su samu damar fahimtarsa, su samu damar su tambaye shi ya ba da amsa a kan abin da Allah ya aiko shi. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai yin bayanin addini. To da ya zo da wata sura irin ta mala'ika ta ban tsoro, yaushe za a fuskance shi har a saurari maganarsa har ya isar da aika? Shi yasa aka sa masa rigar ɗan Adam, ka gan shi kamar ɗan Adam, amma ya fi dukkan mala'ika ma daraja, sallallahu alaihi wa sallam. Ma arsalna min qablika illa rijalan, mazaje ne mutane, ba mala'iku ko ba mata ba, ba mace annabiya, balle mace mursala. Iyakan mata siddiqiya suke tsayawa, kamar uwar Annabi Isa, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am, kamar su Maryam uwar Annabi Isa din, kamar Sayyida Fatimatu Zahra, irin su siddiqai suke zamowa, mata ba sa zamowa annabawa. Ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilayhim min ahlil qura. Kuma Allah in zai aiko annabi, sai ya aiko shi cikin manyan garuruka. Daga ƙarshe yawanci manyan garurukan in sun kore shi, sai ƙauyuka su karɓe shi. Ƙauyukan kuma zai zama manyan garuruka, kamar yadda aka yi a Madina, Tasowa daga Makka a koma Madina. Ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilayhim min ahli qura awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Shin mutanen Makka ba sa yin tafiya ne su yawo su ga abubuwan da suka faru zamanin da mun aiki manzanni, wanda suka karyata su mun halakar da su, wa fi mu'attalatin wa qasrin mashid, su yawo su gani mana. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilayhim min ahli qura wa lam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu min qablihim wa la darul akhirati khairun lil ladzina ittaqaw. Wallahi gidan lahira ya fi wa mutane masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah gidan lahira ya fi masa. In Allah ya dubi duniya sai ya ce mal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Ita duniya dangane da lahira yar aba ce, yar kankanuwa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ta fi duniya girma, ta fi duniya daɗi, ta fi duniya kyau, inda ba za a je a yi rashin lafiya ba, ba za a tsufa ba, ba za a ga tsoro ba, ba za a ga bakin ciki ba. Gidan lahira ya fi gidan duniya wanda yake cike da tsoro da bakin ciki. Sannan kuma in Allah ya nuna mutane lahira sun zaɓe ta sun bar duniya, sai ya ce wallahu khairu wa abqa. Yadda aljanna wato lahira ta fi duniya, Allah kuma shi ya fi komai wanzuwa. Wallahu khairun wa abqa. Wa la yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu min qablihim wa la darul akhirati khairun lil ladzina taqaw afala taqiluna. Ya ku jama'an duniya, me yasa ba za ku sa hankali ba? Ku san dai lalle lahira ta fi duniya daɗi, ta fi duniya wanzuwa, ta fi duniya komai. Kar mutum ya yarda duniya ta dabaibaye shi ya zo bai yi lahira ba. A'a, kar a yi haka. Wanda ya haka ba shi da hankali. Duk mutumin da ya fuskanci duniya kadai ya bar lahira, to ba shi da hankali. Kyan mutum dai ya zama yana daga cikin masu cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yana roƙon Allah jin daɗin duniya, yana roƙon Allah jin daɗin lahira. Kuma Allah ce to sai dai kai aiki na neman jin daɗin duniya ɗin, kai aiki na neman jin daɗin lahira ɗin. Saboda haka ne Allah ya yi annabawa, ya ba su mulki, ya ba su komai da komai, ya hore musu, kamar yadda ya hore Annabi Sulaimanu da babansa Dawud, kamar yadda ya hore wa Annabi Yusuf. Wato samun duniya ba zai hana mutum zamowa mutumin Allah, mutumin lahira ba. Saboda haka ne a tsaya a nemi lahira tare da samun duniya din. Wa darul akhirati khairul lil taqaw afala taqilun. Yasa ba za ku sa hankali ku san lahira ta fi duniya ba? Allah kuma ya fi lahira daɗi.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من يشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. يا رسول الله, yadda ka ji labarin annabawa ‘yan uwanka, yadda muka karanta maka kissan Annabi Adam, kissan Annabi Nuhu, kissan Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa da Haruna, har zuwa ƙarshe, kowanne dai ka ji gwagwarmayan da aka sha. Kowanne sai matsuwa ta kai matsuwa, ya ta kai matsuwa, damuwa ta kai damuwa, kafirai sun dame shi, suna ce mata hazal wa'du in kuntum sadiqina. Alƙawarin da kai mana, idan mun ƙi ka ba mu bi ka ba, azaba za ta zo. Gashi mun ƙi ka din kuma har yanzu shiru muke ji, ba mu ga azabar ba. Yaushe ne za a kawo azabar ne? Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. Kawo mana abin da kai mana alƙawari na azaba din, in magana ka gaskiya ne. In sun matsa masa, sun dame shi da wannan irin magana, to lokacin ne fa azabar za ta sauka kenan. Hatta idza stai'asa rusulu, lokacin da suka ɗebe tsammanin mutanen su za su bi su, wa zannu annahum qad kuzzibu, sun tabbata dai an ƙaryata su, kafirai sun ƙaryata su, ya ƙare. To daga nan ne Allah zai kawo ya saukar wa azaba kafiran azaba, su kuma annaba da mutanensu sai Allah ya tseratar da su. Fanunji man nasha, sai Allah ya ce sai mu tseratar da annabi da wanda suka yi imani da shi. Fanunji man nasha wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin. Idan mun saukar da azaba, Wa waɗannan kafirai miyagu ba wanda ya isa ya ture azabar ko ya kaɗa ta tai wani waje kar ta sauka kan waɗannan kafiran, ba wanda ya sai haka.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana, ya ce laqad kana fi qasas ibratun li ulil haqiqa, kissoshi da aka karanta maka na manzanni ɗin nan, musamman kissar Annabi Yusuf wanda aka kare ta yanzu, da shi da ƴan uwansa da babansa da mahaifiyarsa, haƙiƙa akwai abin izina, akwai abin lura, akwai abin hankalta cikin kissoshin annabawa ɗin. Kissoshinsu ya ishi kowa wa'azi, ibratun li ulil albab. Amma wa'azin ba zai amfani kowa ba sai mai hankali. Ma kana hadisan yuftara, duk maganar da aka gaya maka ɗin nan ya Rasulullahi, magana ce ta gaskiya daga Allah, gaskiya, ba wani zance ne irin na tatsuniya yadda kafirai suke ci asatirul awwalina ko kaɗan, ba haka ba ne. Ba wai magana ce aka yanko daga wani mutum ko daga wani mutum ko daga wani abu ba, ko kai ma ba daga gare ka ba ne, daga Allah ne. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Magana ce gaskiya, ba taraddudun, ba kaulani, ba waruya, a gaskiya zalla Alqur'ani. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiq allazi bayna yadayhi. Shi Alqur'anin nan ya zo ya gaskata dukkan annabawan da suka riga Annabi zuwa da kuma littattafan da suka riga littafin Annabi zuwa. Walakin tasdiq allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Littafi ne wanda ya zo yake ba da bayanai da labarai filla filla na komi da komai. Babu abin da baya cikin Alqur'ani, komi yana cikin Alqur'ani, komi da komai, abin da ya shafi Allah, abin da ya shafi manzannin Allah, abin da ya shafi mala'ikun Allah, abin da ya shafi sahabbai, abin da ya shafi waliyai, abin da ya shafi muminai, abin da ya shafi musulmai, abin da ya shafi munafukai, abin da ya shafi Ahlul kitabi, abin da ya shafi arna masu bautan dodo, abin da ya shafi arnan da suka yi ko Allah ma ba su da shi, ba abin da aka rage wanda baya cikin wannan littafi. Walakin tasdiq allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in, mai yin bayanin komai da komai ne filla filla, ba abin da babu shi cikin Alqur'ani. Wannan ya ishe ka aya, Alqur'ani nan daga Allah yake. Babu littafi mai shafi 700 a samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi, babu shi Alqur'ani shi kadai, saboda daga Allah yake, yaron ma Allah ne ya kera shi, hada su ba wuya. Duk littafin da kake karantawa, wanda ya yi littafin daban, wanda ya yi ka daban, amma in Alqur'ani ne, wanda ya kawo shi shi ya kera ka. Saboda haka ne hada yaro mai shekara 7 ya haddace Alqur'ani ba wuya. Duk duniya ba littafi mai shafi 700 yaro mai shekara 7 ya haddace, babu shi sai Alqur'ani. Kuma komai da komai yana cikin Alqur'ani. Kowane littafi in ka daga sai ka tambaya shi, wannan littafi yana magana kan wani subject, a faɗa maka subject ɗin da yake magana a kansa, banda Qur'ani. Qur'ani ka komai da komai yana ciki, sai dai abin da baka gane ba, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Abin da baka gane ba, ka nemi wanda suka san abin su yi maka bayanin sa, amma yana cikin Alqur'ani. Wa tafsila kulli shay wa hudan, shi wannan littafi littafi ne, hudan littafi shiriya ne, shi littafi ne na sifan Allah, tunda maganan Allah ne. Littafi ne na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Littafi ne mai shiryar da musulmi, mai shiryar da muminai, mai ba da ilimi wa kowa da kowa, kowa da kowa. Kafirai sun samu ilimi da yawa cikin Alkur'anin nan, wa hudan wa rahmatan. Amma zamowansa shiriya, zamowansa rahama, Liqaumin yu'minuna, sai ga mutane masu imani. Zai amfani sauran mutane, amma ba zai shiryar da su ba in ba su imani da shi ba, ba zai zama rahama gare su ba in ba su imani da shi ba. Mu dai mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu wannan Alqur'ani, kuma ya ba mu imani da annabi din da Alqur'anin da ya zo da shi.
سورة الرعد مدنية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Wannan sura da za mu shiga cikinta, surar da ake ambaton ra'adi ne a cikinta, ana kiranta suratul ra'adi. Madaniya ce ta farko, wanda muka fita cikinta ta Yusuf makkiya ce, amma wannan madaniya ce, tana da ayoyi 44. Yawanci maganan manzon Allah take yi, kamar yadda wanda muka fito ƙarshen maganganun annabawa ne waɗanda aka ɗauko tun daga ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To daga nan aka ɗauko kissoshin annabawa gaba ɗaya, ana yi ana yalwatawa, ana yi ana yalwatawa, har aka zo aka yi maganar manzon Allah, aka ce masa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'an. Sannan aka saukar da wata sura mai aya 70 da mai aya 76, da wata sura da take haɗe da ita mai aya 130. Duk waɗannan surori guda biyu, wasu Anfal da Tauba, suna maganan tarihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma da aka shigo cikin wannan sura ta Yunus, ita ma maganar manzon Allah yawanci take yi. To shi ne da aka zo nan aka ce kul hazihi sabili ad'u ila Allah. To yanzu wannan sura yawancin abin da za ta yi magana akan manzon Allah shi kadai. Idan mun fita kuma za mu shiga wata sura za ta haɗa annabawan gaba ɗaya wuri ɗaya, ta haɗa zamanansu da kafiransu wuri ɗaya, ta haɗa duniya, ta haɗa lahira wuri ɗaya. Ita sura Ibrahim in mutu da wannan daga Radi ɗin nan. To wannan magana annabi yawanci za ta yi, tana somawa da haka mai aya 44. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim ra. Tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq walakin akthara nasi la yu'minun. Waɗannan haruffa da ake soma su wasu surori da su, Allah alam muradi bi zalika. Babban fassarar su Allah kaɗai ne ya san fassarar su, amma akwai a mazhabar Abdullahi ibn Abbasin waɗansu suna shiga ciki su yi magana a kansu. A mazhabar Ummul Mu'minin Aisha ne ba a magana a kansu, saboda zamowan wallazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In aka yi wakafi a wurin, to shikenan fassara su dai kawai guda ɗaya, Allah alam muradi bi zalika. Amma in an ce ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, to za a samu masu shiga cikin su yi magana. To in za a yi magana kai alif da lam da ra, alifi ishara zuwa ga zatin Allah, lam ishara zuwa ƙarshen sunan Jibrilu, alif farkon sunan Allah, ishara ga zatin Allah, lam ƙarshen sunan Jibrilu, mim farkon sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alif lam mim ra, shaida Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Allahu a'lam muradi bi zalika. Alif lam mim ra, Allahu, Jibrilu, Muhammadur Rasulullah. Tilka ayatul kitab, wa'annan ayoyi ayoyi ne na wannan babban littafin da muka aiko maka ya Rasulullah. Wallazi unzila ilayka min rabbika, wanda aka saukar maka da littafin.
Min rabbika, daga Ubangijinka. Alhaqqu, sunan littafin kenan alhaqqu, walakin aktharan nasi la yu'minun. Amma abun mamaki, duk da haka, yadda Allah ya so, yawancin mutane ba za su yi imani ba. Yawancin mutane ba za su yi imani ba, haka Allah ya so, haka ya ga dama. A nan ƙasa ba, amma sammai gaba ɗaya, dukkan sammai gaba ɗaya, ba wani wurin da za ka yi ɗani guda ya zama an samu fili ko an samu daji. Ko ina da ko ina mala'iku ne bayin Allah, dukkan su musulmi ne, babu mai sabon Allah cikin su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma nan ƙasa haka Allah ya so, walakin aktharan nasi la yu'minun. Yawancin mutane ba za su yi imani ba. Kuma haka din ne ya faru, domin masu lissafi suna cewa population na duniya yanzu biliyan 6 ne da miliyan 900 da wani abu, amma musulmi a ciki biliyan 1 ne kawai da miliyan 900 da wani abu. Ka gane kenan, aksaran nasi la yu'minuna ya fito a fili, yawancin mutane ba su da imani, kafirai ne, wato akalliya su ne musulmi. To daga nan kuma in an jawo musulmin a gaban Allah, an tura kafiran can wajen dabbobi, in hum illa kal an'ami, an jawo musulmi a gaban Allah, su kuma Allah sai ya dube su, sai ya ce musu walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Ku kuma yawancin ku ko musulmi, yawancin ku ba ku da ilimin addini. Kuna cikin addini, amma yawancin ku ba ku da ilimin addini. Imani ne yake tafiyar da ku cikin addini, amma ilimin addini yawancin ku ba ku da shi. To sai a ture wanda ba su da ilimi, a hada da waɗancan, a ce to malamai ku yi bi, an ɗauki alkawari za ku yi ta wa'azin mutane. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Kar ku koye gaskiya, ku gaya sauran mutane, kar ku bar su tafi kamar dabbobi ba su da ilimin addini. A sa malamai su yi ta wa'azi. Sannan in an jawo malaman kuma an duba su, sun zama kaɗan ɗin, in Allah ya dube su sai ce walakin aksarakum lil haqqi karihun. Ku ko malamai yawancin ku ba ku son gaskiya. Kaga nan kuma sai malamai masoya gaskiyan sai su zama ƴan kaɗan. To wannan shi ke kawo rashin jin daɗi a addini da dimokuraɗiyya. Shi addini yana duban inda mutanen gaskiya suke, komai ƙanƙantansu, su ne manya, su ne masu magana, sauransu ba su da magana. Ita kuma dimokuraɗiyya tana lura da mutane inda suka fi yawa, komai yawansu, in sun yi yawa dai, ko suna da gaskiya ko ba su da gaskiya, su ne da magana. Amma minority ba ya da magana. Amma Alƙur'ani, minority inda ya san Allah, ya san addinin Allah, to shi ne da magana, sauran duk sai dai su bi. Walakin aktharan nasi la yu'minuna, walakin aktharan nasi la ya'lamuna. Malaman ko sai a ce musu walakin aktharakum lil haqqi karihun. Ku ko yawancin malamai ba ku son gaskiya, sai kaɗan ne masu son gaskiya. Kaɗan ɗin nan sai su damu, su ta kuka wa Allah, inna qaumana hajaruna. Allah ya ba su haƙuri, ya ce inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Kar ku yi kuka, kar ku yi kukan damuwa, kun zama kaɗan. A'a, ai duk wanda suke tare da ni, komai kankantar su, su ne da rinjaye, su ne gayyata. Inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Suna nuna cewa
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر ويفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
To alhamdulillah, za mu tsaye da karatunmu a nan. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu Islam.
Mun gode wa Allah da ya mu ƴan adam masu imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sa innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati. Ya sanya mu cikin al'umma manzon Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mun gode wa Allah da ya kai mu wannan shekara, ya ba mu dama muka yi umarninsa, muka yi azumi. Muna fatan Allah ya karɓa. Kuma tun da wannan watan, watan Alƙur'ani ne, ko ina ana tawassala Alƙur'ani saboda watansa ne. Mun gode wa Allah da ya ba mu malamai masu fassara mana Alƙur'ani, wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce wa ma suna min. Gode wa dukkan mutanen da suka taimaka mana wannan aiki ya tafi lafiya. Mun gode wa gwamnatin tarayya da suke ba mu taimako, suna ba mu securitin su, suna taimaka mana. Mun gode wa gwamnatin jiha, Allah ya saka musu da alheri, da suke ba mu goyon baya, suna taimaka mana. Mun gode wa gwamnatin jiha, Allah ya saka musu da alheri, da suke ba mu goyon baya, suke ba mu kayan cikin gwamnatin su, su ba mu filin su, mu gudanar da karatun mu, su ba mu ma'aikatan su na talabijin, na rediyo, 'yan sanda, wato police, da sauran dukkan ma'aikata police na bayyane da na ɓoye, duka suna taimaka mana don samun wannan abu ya gudana kuma a cikin lafiya, cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi. Mun gode wa gwamnatin tarayya, zan nanata, mun gode wa gwamnatin jiha ta Kaduna da dukkan gwamnatocin da suka taimaka mana. Mun gode musu, muna cikin yi musu addu'a. Kuma dukkan wanda suke taimaka mana, kamar yadda na faɗa da farko, da polisai, da security, da masu talabijin, masu rediyo, wanda suka taimaka mana, musamman wanda suka taimaka mana isar da wannan karatu zuwa ga duk duniya, suka biya kuɗi aka yi live na wannan karatu, Allah saka da alheri, Allah biya buƙata. Muna godiya duk wanda suka taimaka mana da kowane irin taimako, Allah taimake su. Ya jama'a musulmi, muna kira dan Allah dan Annabi, mu tsaya kan gaskiya, mu tsaya kan gaskiya. Kowa ya san iyakan karatunsa. Idan aka tambaye shi abin da ba karatunsa ba, ya ce ban sani ba, kar ya yi magana cikin abin da bai sani ba. Idan mutum ya yi magana cikin abin da bai sani ba, to sai ka ga ba zai ji daɗin, sai ga ya yi magana cikin jahilci, kuma sai ya zama tashin hankali. Zamanin Sayyidina Ali yana khalifa, sai waɗansu mutane suka zo gabansa. Mutumin ya ce masa, "Ya amiral muminina, muna raɗanka." Ya ce, "Me kuke cewa?" Ya ce, "Abin da muke cewa, zamanin Annabi ana zaman lafiya, komai na tafiya daidai. Zamanin Sayyidina Abubakar ana zaman lafiya, komai na tafiya daidai. Zamanin Umaru ana zaman lafiya, komai na tafiya daidai. Zamanin Usman Rabi ana zaman lafiya, komai na tafiya daidai. Amma zamanin ka rigingimu sun yi yawa, tawaye ya yi yawa, tashin hankali ya yi yawa, shi muke raɗan ka." Ce, "Gaskiyar ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki ne da abin da Allah ya fara. Idan kuma abin ya nemi shawara, irin mu yake nema ya shawara da mu, muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Haka zamanin Abubakar yana aiki da abin da Allah ya faɗa, da abin da Annabi ya faɗa. Idan abin ya nemi shawara, irin mu yake nema, muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Haka zamanin Sayyidina Usmanu. Ni ko zamani na irin ku na samu, ba ku da ilimi, ba ku da tsoron Allah, ba ku yi shiru ba. Law sakata man la ya'lamu lam taba al-khilafu. Inda duk jayayya ta kaure, to wanda ya sani ne, wanda bai sani ba ne dage, ya dage ya ce ya sani, to nan ne ake samun jayayyar da ba ta yankewa. Inda wanda bai sani ba ya dage ya ce ya sani, ya sani, to nan ne ake samun jayayya wanda ba ta yankewa. To irin wannan shine ya kawo mana rashin jin daɗi. Da kowa ya tsaya iyakan iliminsa, kamar yadda kuke ganin gwamnati tana haɗe da ma'aikata iri-iri. Akwai ma'aikatan lafiya, aikinsu daban. Akwai ma'aikatan police, aikinsu daban. Misali, wajen rashin iya aiki, wani mutum mai aikin asiri ya je ya gaya polisai, "Duk wanda kuke gani suna yawo da kafa ɗaya ɗin nan, na san wurin da ake yanke musu kafa. Ka sani?" "Eh." "To ka nuna mana." Sai polisai suka bi shi, sai aka je asibiti, likita yana yanke kafar wani. Aka ce a buɗe. Sai aka ce a likita yana aiki, ai wannan gwamnati ne, ku buɗe. Aka buɗe, sai aka ga ya yanke kafar wani na riƙe da ita. Ashe gaskiyar ka wannan, ashe ku kuke yanke kafafuwan mutane? To shi kenan, wannan ya mutu kenan. Amma da an bar shi yadda ya yanke kafar, zai iya yin magani Allah ya warkar da mutumin. Amma zuciyar da yake wanda bai san aikin ba ya sa baki, to mutuwa zai yi. To irin wanda bai san abu bai sa baki cikin yinsa, to shine yake kawo tashin hankali. Muna ta addu'a ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye musulmi duk inda muke. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali duk inda muke. Allah ya taimake mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan nanata cewa masu taimakon mu, Allah ya taimake su. Masu taimakon wajen ƙarfafa addini, Allah ya taimake su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Mu musulmi mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Kowa tun da yake musulunci hawa hawa ne, to kowa ya riƙe bakin inda ya sani. In ya iso kan inda bai sani ba, ya ce bai sani ba. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye Najeriya. Allah ya biya bukatu. Duk wanda ya zo nan, Allah biya masa buƙata. Duk wanda ya zo nan, Allah biya masa buƙata. Duk wanda suka aiko musu addu'a, Allah biya musu buƙata. Duk wanda suka tsaya mana, biya musu buƙata. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya saukar da albarka da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah kore dukkan fitina da bala'i a Najeriya. Allah ba mu damuna mai albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kiran duk wanda baya ɗariƙar Tijjaniya yau ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, me ake jira? Duk wanda baya ɗariƙar Tijjaniya ya shiga yau ya yi ɗariƙar Tijjaniya. Kun ga dai yadda ɗariƙar take haɗa kan musulmi, yadda take jawo hankalin musulmi wajen soyayyar Allah, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, soyayyar waliyai, soyayya da juna. Wannan ɗariƙa ita ce ɗariƙar da ya kamata a bi ta, a yi istighfari, a rabu da zunubi, a yi salatin Annabi, a samu saduwa da Annabi, a yi la ilaha illallah, a samu mutuwa da imani. Duk wanda baya ɗariƙa, don Allah yau ya shiga ɗariƙa. Zan faɗi sharuɗanta. Allah ya ce, "Inna hadhihi tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila." Ba dole ba ne yin ɗariƙun waliyai, wanda ya ga dama ɗauki ɗariƙun waliyan nan zuwa ga Allah Ubangiji. Idan mutum ya shiga baya fita, sharaɗi na farko kenan. Idan mutum ya shiga, zai shiga, za a gaya masa sharaɗi. Mutum ya shiga baya fita, ba zai haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa ba, ba zai ziyarci wasu waliyai ba, sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna son su, amma ziyara sai masu Tijjaniya, domin ziyara bara ce. Ko gidan babban mutum ka sauka, ka ce a baka koko, za ka shiga ke bara, to mutumin zai kore ka, balle gidan Shehu Tijjani. Kulawa da sallah, da yin ta cikin jama'a, kulawa da sallah, da yin ta cikin jama'a, girmama iyaye, da yi musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. A lokacin da Shehu Tijjani ya sa wannan sharadi, an dame shi cewa ya yi maganan taba, bai faɗi maganan neman mata ko sata ko ƙarya ko girman kai ba. Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani a duniya yanzu. In ka je gidan mai ko ina za a rubuta "No smoking, no smoking". Ba za a ce no kisan kai, no ƙarya, no neman mata ba, no smoking. Duk wanda ya ji wannan abin da na faɗa, ya yadda ya karɓi ɗariƙar, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya nemi wanda zai koya masa lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharhin jauhara. Kullum Allah yana horon, "Wazkur isma rabbika bukratan wa asila, wazkur isma rabbika bukratan wa asila, wazkurillaha kathiran la'allakum tuflihun." Duk wanda ya yadda, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani. Kuma duk wanda yake cikin ɗariƙar ya zo nan ko bai zo nan ba, iya ji abin da ake yi, na jaddada masa abin da yake hannunsa na ɗariƙar Shehu Tijjani, ko yadda Annabi yake cewa, "Jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Muna godiya wa mutanen wanda suka zo da ƙasashen waje, musamman manyan mutane suka zo mana daga Turkiya. Ga su nan tare da mu, mutanen Turkiya, Allah saka musu alheri. Da mutanen da suka zo daga Chad, daga Kamaru, daga Niger, daga Ghana, daga Senegal, daga Mali, daga ko'ina,